أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدر العظيم. السلام عليكم. Mun zo kan mun dawo kan shirinmu na tambayi da amsoshi kai tsaye. Za mu karanta tambayi insha Allah, mu amsa su gurgudan abin da Allah ya sanar da mu insha Allah. Mai tambaya na farko yana cewa, malam, menene takaitaccen tarihin Abu Musa al-Ash'ari, ne ya alakarsa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Abu Musa al-Ash'ari, wato Abu Musa ba sunansa bane, alkunyarsa ne. Sunansa ne ka Abdullahi ibn Qais. Ainihinsa mutumin Yaman ne, dan kabilar wato al-Ash'ari ɗin kabilar su ce a Yaman, shi ne ake ana ce musu al-Ash'ariyun. Abu Musa al-Ash'ari ya ji labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam tun yana ƙasar su a Yaman, tun Annabi sallallahu alaihi wasallam na Makka. Ya taso ya niki gari ya zo har Makka, ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yi mubaya'a, ya musulunta. Da ya musulunta ya koma gida can Yaman. Ya sake dawowa, yana zuwa yana koyon Alkur'ani wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yana koyon karɓar surori da Alkur'ani, yana cikin fitattun malaman Kur'ani cikin sahabbai. Kuma gashi Allah ya zuta shi da daɗin murya, har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masa kirari daga utiya Abu Musa mizmaran min mazamiri Ali Dawud. Abu Musa, wato Allah ya bashi wani zaƙin murya a karatu kamar zaƙin muryar da aka ba iyalan Dawud. Idan Annabi Dawud alaihi salam yana biya zabura ko yana zikiri, duwatsu da tsuntsaye suka zo su kewaye shi ana yi tare da su saboda daɗin muryarsa. To daga baya koma can ƙasansu, bai ƙara dawowa ba sai da hijira ta kai shekara 7 ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina. Kuma ya je Madina daidai lokacin an gama yaƙin Khaibara kenan, an ci Khaibara da yaƙi. Su Jafar ibn Abi Talib radiyallahu anhu sun dawo daga Habasha da shi da mutanensa. Annabi ya yabe su yana cewa ja'a al-ash'ariyuna araqun nasi af'idatan ko quluban. Yace mutanen ash'ariyun sun zo muku daga Yaman, mutane ko ja'a ahlul Yaman araqun nas quluban, au kama kalin ma zamana, sun zo suna masu taushin zuciya, su haka halin su yake. Yana yabon su kamar yadda wani riwaya ya zo kuma da kushe halayen mutanen Najd da yabon mutanen Yaman. Imam Muslim ya kawo shi a Kitabul Imani hadisin. So a shekarar da ya zo ɗin da suka iso Madina, an ci Khaibara, da aka zo raba ganimar Khaibara da su Annabi ya raba. Ba da su aka yaƙin ba, amma da su ya raba ganima alaihi salatu wassalam. To tun daga lokacin ya da Annabi sallallahu alaihi wasallam har iya ƙarshen rayuwa, yana cikin fitattun sahabbai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya naɗa shi gwamna a Yaman, can ƙasar su kenan, da shi da Ma'azu ɗan Jabal. Annabi ya tura su tare, ya ba su yanki suna makotaka. Ga ƙasar da Ma'azu ke alƙalanci, ga wacce Abu Musa ke alƙalanci, suna bakin bodan juna. Kuma dukkan su faƙihai ne, manyan malamai. Har Imam Bukhari ya kawo wani hadisi na Abu Musa al-Ash'ari ya zo ya kawo ɗan uwansa Ma'azu ziyara a bakin boda inda yake iko. Sai ya samu wani mutum ya daure ce, mai wannan ya kace ya ridda ne a bar musulunci. Ya ce to ko ba zan sauka ba matukan bai dawo daidai ba sai an hukunta shi. To duk waɗannan ya faru. Abu Musa ya samu kusaci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya rawaci hadisi da dama mai yawa, alhamdulillah, mai albarka. Yana cikin fuqaha sahaba. Wato shi da yake sahabbai Yawan riwaya na hadisi, akwai kuma faqihai.
Na'am.
Akwai wanda suke haɗawa. Irin wannan Aisha, Allah ya ƙara mata da ta haɗa yawan riwaya da zurfin karatu fiqh.
Na'am.
Irin Abdullahi dan Abbas ya rawaita hadisi 1660 radiyallahu ta'ala anhu, kuma kowa ya san shi wajen zurfin ilimi na fiqh. Addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa shi mashhuri a Bukhari, Allahumma faqihu fid din wa Allahumma allimul kitab ko allimut ta'wil.
Na'am.
To shi yana cikin wato al-muksiruna fil futiya a sahabbai. Al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziya rahimahullahu ta'ala a littafin sa Ilamul Muwaqqi'in ar-Rabbil Alamin ya kasa sahabbai ta wajen fatawa gida uku. Akwai al-muksirun, akwai al-mutawassitun, akwai al-muqillun fil futiya.
Na'am.
Al-muksiruna fil futiya su ne kamar Ali ibn Abi Talib, kamar Ibn Aisha, kamar Abdullahi dan Abbas, kamar Umar ibn Khattab, kamar ɗansa Umar Abdullahi, kamar Abu Musa al-Ash'ari, irin su Ma'azu dan Jabal. Akwai kuma al-mutawassitun, suna nan su ma ya kawo category ɗinsu. To akwai kuma al-muqillun wanda ba su da fata, irin su Abubakar kenan.
Na'am.
Da ya kaji an ce ga fatawarsa saboda tsantseni, kuma ya haɗu da cewa bai rayu da yawa bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan sannan kamar yadda na faɗa, yayi gwamna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a Yaman, ya tare da Abubakar har khilafar Abubakar ta ƙare, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu kenan. Da Abubakar ya rasu, zamanin Umar ya naɗa shi gwamna a Basra a Iraq, har yake rubuta musu na zaɓi da Abu Musa al-Ash'ari da yake duk da ina son zama da shi. Ya faɗi haka kan Abdullahi da Mas'ud ma. Da ya tara mutane ba an naɗa shi gwamna a Yaman, ya ce da jama'a, Amirul Mu'minin Umar al-Khattab ya turo ni yanzu in koya muku littafin Ubangiji ku Alƙur'ani, in koya muku sunnan annabinku da addinin ku, sannan in tsarkake muku kuma wato titunanku. Suna ta mamaki, su yau suke samun gwamna sahabi, saboda za su saba da sarakunan Farisa da na masu takama haka. To in aka ce ya koya musu littafi ba mamaki, in aka ce ya koya musu addini ba mamaki, koya musu na amma kuma har da tsaftace gari. Ashe yana cikin aikin gwamnati tabbatar ko ina akwai tsafta saboda samun lafiya, a samu hygiene, a samu kuma dai annazafatu min al-iman. To ya rasu, kafin ya rasu radiyallahu anhu, bayan Umaru, zamanin Usmanu ma yayi gwamna, zamanin Sayyidina Ali lokacin da Usmanu zai rasu ma shi aka mayar gwamnan Basra har yanzu kafin ya rasu. Ko da Sayyidina Ali yana cin gwamnatin Usmanu. To mutum ne mai daɗin zuciya, mai daɗin rai, mai kyan zuciya, mai ikilas. Abin da ke zuciyarsa shi ke bakinsa, wanda ke bakinsa shi ke zuciyarsa, haka halinsa yake. Bai da wani ko dabara, bai dogaro da wayonsa a mu'amalarsa da al'umma. Yakan dogara da ikhlasinsa da gaskiyarsa ne. Akwai mutane da manyan mutane ne bayan Allah, amma za su yi mu'amala da kai, in sun ga kai da wayo kake dogara, to kai ma ta hanyar wayon za su fito maka, ba su bari ka cuce su ba. In sun ga kuma da ikhlasi za ka musu mu'amala, suna da ikhlasi sai su maka da ikhlasi. To amma Abu Musa irin waɗanda za su maka ikhlasi ne ko da wayo ka musu ko ba wayo ko da hikima wanka. Mutane sun masa shaida da wannan. Yana cewa yana ba da labari irin jihadin da suke da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun taɓa fita yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun sha wahala matuƙa, takalman mu suka riƙa tsinkewa, kafafun mu suka riƙa yankewa, har farata na suna faɗuwa. Yace sai ganye da wani abu ke sa muna ɗaɗɗaure kafa saboda zafi da wahala kafin jinya. To duk waɗannan sun yi jihadi bayan Allah. Har wata Umar yake tambayar Abu Musa, Shin zamanin Umaru kenan. Dan Allah da za a baka zaɓi a ce duk jihadi nan da muka yi da wahalar da muka sha da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a maida mana jihadin mu a lahira ba lada ba alhaki, ba za a samu a wuta ba, amma kuma mu da ladan sisi. Ya za ka ji ta Umar, mun sha wahala, alhamdulillah, mun gode Allah ba alfahari, mun bi manzo Allah, mun yi hijira, mun bar gidaje, mun bar gidaje, mun dawo darul hijira, mun zauna, mun yi jari, muna sa rai, muna raja'i Allah ya karɓi ladan hijiran mu ya ba mu wannan lada. Umar ya ce to wallahi ne ko ka gani ko duk wahalar da muka sha da aka sha, da za mu je lahira Allah ya ce ya mai da bai karɓi komai ciki ba, amma duk ba zai kona mu ba, aljanna ba wuta. Ya ce wallahi ni aure na yi ba. In dai na samu wannan to wallahi na gode, a haka ma na gode. To ka san kowa da irin makaminsa, ana ganewa kowa da irin yadda yake abin nan. To dama Musa bai kai Umaru ibn Khattab gani ba. To shi ne kuma saboda daɗin muryarsa na kira'a, ana ji?
Na.
Umaru yakan kira shi ce shawwiqna rabbana, shawwiqna ila rabbina ya Abu Musa, ya Abdullahi bin Qais, shawwaka mu zuwa Ubangiji mu. Sai ya fara masa karatun Qur'ani. Umaru ya ta kuka, ya ta kuka, yana jika gemunsa da kwalla, yana jin Alqur'ani a baki Abu Musa, daɗin muryarsa radiyallahu anhu. To haka dai ya rayu. Akwai hadisi shi matsakaninsa da Umaru wata rana mai ban mamaki. Ya je ya sallama gidan Umaru, yana sarkin musulmi, sai bai ji amsa ba. Ya ƙara nanatawa, bai ji amsa ba. Ya yi na uku, bai ji amsa ba. Sai ya juya ya tafi. Da ya fito sai ce alam asma Abdullahi ibn Qais, ba Abdullahi ibn Qais na ji a ƙofar gidana ba? Abu Musa al-Ash'ari kenan. Sai aka ce masa, ya ce ina yake? Aka ce ya tafi. Sai sa aka bi shi aka kira shi. Ya ce don me ka tafi? Ya ce haka aka koya mana, in mun yi sallama ba amsa ba mu tafi. Ya ce wannan kuma ina ka rawaita? Sai ce annabi ya koya mana, amma kuma ni ban taɓa jin an gaya mana wannan. Ce to ni dai kam. Sai ce ina shaidan ka? Sai ce to da ya nemi shaida sai ya tafi. Da ya nemi shaida sai ya ce mu je wajen lansaru. Suka je rumfar lansaru unguwarsu. Su ko suka ce to wannan shaidan kan ma ƙaramin yaron mu ne zai bayar, ba wai dukkan ba manyan dattawan mu ba. Wani yaro da ya ci ƙwarai shi yana nan annabi ba, aka samu da suka ba da shaida. Umar ya kan tsananta kan hadisi, dole sai an kawo shaida don gudun kar a riƙa sabi zarci ana faɗin abin da annabi ya faɗa ba sallallahu alaihi wasallam. So Abu Musa Allah ya kara masa yarda, babban kadiyarsa wacce tafi shahara ita ce zamanin Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yarda, da ana yaƙin Siffin, lokacin da mutanen Sham suka ga za a ci su da yaƙi, ƙarfin su ya ƙare, saura kiris, saboda Ashtar al-Ashtar cikin komandojin Ali yana cewa wallahi su kuwa biyar rige na dawakai da Sham ta ƙare da mun cinye ta. Su kuwa biyu rak ya rage, wallahi da shi kenan Sham kuma shi kenan mun murkushe ta, mun ƙwace ta. To da zuwa ƙarfin su ya ƙare, sai Amru ibn Asir ta musu da dabara, ya ce abin da su ɗaura Qur'ani kan mashi, kan masu su ɗaga sama su ce a dakata mu zo a hukunta littafin Allah tsakaninmu, a dakata, bai kamata a zubar da jinin musulmi ba. To ai da zuma ba na kafirai ke zubarwa, da zuma na musulmi ne. Ana gani saboda dabara na yaki, a dakata haka haka kuma aka yi, suka daddaga Qur'ani sojojin Sham, a zuwa hukunta Qur'ani a tsakanin, bai kamata ana zubar da jinin musulmi. Ya ce abin da zan ce mu yi wannan dabaran, in dukkan suka karɓa ma to kaga ba yaƙi ba zai ci gaba, in kuma waɗansu suka karɓa da su su karɓa ba, a lokaci guda dai jayayya tsakanin su ɗin, a ma yaƙe su, a kana ci gaba, to zai ba mu damu mu da ɗaure bel da kyau kyau tun da mu yanzu raka kirsa cinye. Kuma hakan ya faru. Daga Qur'ani akan masu a zuwa hukunta littafin Allah, a zuwa hukunta littafin Allah.
Sai na ya ce ku rabu da su, ƙarya suke yi, sun ga ƙarfin su ya ƙare ne. Idan ba haka ba da akan me muke a kasu ba kan littafin Allah ba? Da muna kasu aka zo su bi littafin Allah. Da haka ku bari, sun ga ƙarfin su ya ƙare na ragwantaka ne. Ina abinda suke so mutane shanin ku haka ya faru. Sai waɗansu suka ce a sojin sai ina wallahi mu ba za mu yaƙi wanda ya ɗaga littafin Allah. Mutum ya ɗauka alƙur'ani izu 60 ba, kuɗin da lokacin ba izu izu ba. Lokacin ba ka san mu yanzu ana sai aka ji an ji na rantsi da alƙur'ani izu 60, saboda nuna ma ba izu 40 ko 20 ko 30 ba ne. Daga ƙur'ani mutum ɗaga ƙur'ani su kutu ba ce mu yaƙi shi ba za mu yaƙi wanda ya ɗaga ƙur'ani ba. Shikenan. Aka yi sai na dole yadda saboda kai yaro a cikin sojojinsa. Da aka yadda sai aka ce to yanzu me kuke so? Suka ce to abin da suke so sai na ya turo wakili, su ma mutane shan za su turo wakili su zauna duk hukuncin da suka yanke akan al'umma Nabi sallallahu alaihi wasallam, hukunci ya zama nafis, wato zai zama binding kan al'umma. Ana ganewa? Shikenan. Aka zo tura nan ma wakilci, sai na ce shi zai tura Ibn Abbas. Sojojinsa da tawaye suka ce ba su yadda ba. Oh, ka tura dan baffa ga ku, ba mu yadda ba. Bayan da ya kai wannan yaƙin ba mu yadda, wai ga dattijo Abu Musa al-Ash'ari ne kwata kwata bai shiga yaƙin nan ba, saboda shi bai goyi bayan kowane ɓangare ba. Har lokacin da Usman da yake ya yi shahada, Abu Musa al-Ash'ari gwamna ne a Basra, kuma ya yi iya ƙoƙari ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innaha satakunu fitan ko fitnatun alqa'im fiha khairun min as-sa'i wal qa'idu fiha. Ana ganewa? Yana ta satakunu fitnatun alqa'idu fiha khairun min alqa'im wal qa'imu fiha khairun min al-mashi ko sa'i. Za a yi wata fitina mai muni, wanda ya zauna bai motsa ba shi ya fi zama alkhairi akan wanda ya miƙe tsaye ana fitina. Wanda ya miƙe tsaye ko bai shiga aka yi da shi ba ya fi zama alkhairi akan wanda ya dumu dumu ya shiga ana yi da shi. To shi ne fasara ta da haka da wannan yaƙin cewa da haka kowa ya kame, har sojoji sai dalin masu kame na can masu kame. To kaga bai shiga ba. To sai mutane sai suka matsa wa cewa sai Abu Musa shi zai wakilci ma ɓangaren Ali ibn Abi Talib. Shi ko sai na ne ce a ga Abdullahi dan Abbas, dan ko ba komai su din ma ai sai sun zaɓo sun tantance, kuma wanda su zaɓo wanda zai kare maslaha su ce, ba dan ba ruwan mu za su zaɓa ko dan ba ruwan mu za su zaɓa ba su zaɓi dan ba ruwan ba. Kai su kuma da suka tashi zaɓuwa wanda ya kawo dabaran tahkim ɗin shi suka tura, shine Amr ibn al-As, wanda shi ya kawo dabaran daga Qur'anin shi suka turo suka ce shi zai musu wakilci. Kaga ai dabara ta kai tun da dama shi yasa aka daga Qur'ani. Su kuma tura dan Abbas da zai iya gano da barbarin Amru, sai suka ce ba su yadda ba, sai dai a tura Abu Musa al-Ash'ari dattijon arziki wanda tun da aka fara rikicin nan shi bai shiga ba. To tun da bai shiga ba to wani ɓangare zai wakilta? Ya ilahi, tun da bai da kowane ɓangare, kaga ɓangare sai na bai da wakilci kenan. To haka aka je aka yi wannan zama. Tun daga zaman shi ma Amru ya gano gaskiya Abu Musa al-Ash'ari ba ɓangaren Aliyu yake wakilta ba, tun da bai kowane ɓangare, shi yana wakilta a zauna lafiya ne, a nema al'umma mafita. Ana ganewa? A ƙarshe shawara ta tsaya ma kowane ɓangare su sauke nasu, wato a sauke mutane ɓangaren, wato Aliyu ya sauka, wai Mu'awiya ma ya sauka, al'umma musulmi su zaɓa. Sai da suka karɓi wannan, Abu Musa ya ce ya yadda, Amru ya ce ya yadda. Da aka zo za a yi magana, za a yi jawabi, sai Abu Musa ce Amru bismillah kai ka fara magana. Ce a'a, haba na isa shiga gaban ka, dattijon arziki da kai wanda ka yi ni shekaru, kai ka fara musulunta, kai ka fara hijira zuwa Madina, na wuce gaban ka, ni da ban yi hijira sai da hijira ta kai shekara 7, kai ko ku ne farko farko hijira. Ana ji duk da shi ɗin ma shekara 7 ne su Madina, amma shi ya riga musulunta ya tafi Makka. Ana ganewa? Sai ya ce to shi kenan. Sai Abu Musa ya ce to jama'a, mun lura tashi hankalin da ake ciki tsakanin al'umma, an kashe mutane dubbai a wannan yaki, ba zai muna gani ana ta zubar da jinin al'umma haka ba. Da haka mun yanke shawara da abokin shawara na ɓangaren Mu'awiya, Cewa ɓangarorin guda biyu kowanne shugabansu ya sauka, a bar al'umma ta hanyar shura wa amruhum shura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiqun, ta zaɓa wa kanta khalifa. Shikenan sauka. Amru kuma da ya hau sai ce to jama'a kun ji ya sauke na ɓangaren shi ko Ali ibn Abi Talib, to ni ma na daɗa sauke shi kamar yadda ya sauke shi. Sannan kuma na naɗa na ɓangare na da nake wakilci shine Muawiya da Abu Sufyan, shine mai neman jinin Usmanu kuma magajinsa. Jama'a ku tashi kuma masa baya. Sai wuri duk ya ruɗe da ba sai an gaya ma Abu Musa ba haka suka yi ba, fara faɗa. Jama'a suka ci Abu Musa da ya aka ci ni ba haka muka yi da shi ba, ka gani takubban mutane na hannu sai kaga ba za a yi wani abin nan ba. To wannan dai ya nuna shi bai mu'amala da jama'a da zakai, yana mu'amala da su wato da ɗibin nafs ne da ɗaibuba na zuciya, ana ganewa da wannan ɗaibuba da kuma cewa shi da ikhlasin abin da ke zuci shi ke baki. To shi ko aure zai ga ai tun da yaƙi ne a wuraren yaƙi kamar ya halatta a yaudara, to amma nan yaƙi tsakanin musulmi da musulmi ko maslaha ake nema wa al'umma, sai dai Allah ya yafe musu. Sabbai a cikin zamun ba mu ɗauka sabbai masu mai ba ne, suna iya kuskure amma ba ma ɗaukar suna su muci mutunci mu ce sun yi kaza sun yi kaza. Saboda me? Saboda in ka ɗauki musulmi ordinary da ya mutu yau ma annabi ya ce kar mu ƙara buɗe fayil ɗin shi mu magana kan mugu aikinsa, ina ga sahabi. Kufu an masawi mautakum, haka annabi ya ce, ku kame baki daga munanan ayyukan mamatanku. Ordinary mamaci ba sahabi ba. To ina ka samu daman ko ka tattauna sahabi ka ce yayi kaza yayi kaza yayi kaza, ko da yayi dole a kame baki a shi, tunda ordinary wanda ya mutu yau ma an ce a kayan baki na ga wanda yake sahabi. Kuma tattaunawa ba zai yi maganin matsalar yau ba. Su riga sun tafi wajen Allah, ba za musu hisabi ba sai a lahira. To kai dan me zaka tashi su a kabari tun ranar hisabi bai zo ba, ka ce zaka musu tun yau, kai ma baka gana ka ba. Ana gane wannan?
No.
To wannan shi Amr ibn As. Daga nan kuma ya tattara ya bar ma gari, fita sha'anin duka saboda fitinar da ta faru, ya koma ƙasar Makka da zama har sai na Ali ya yi shahada, Mu'awiya ya hau, ya yi tsawon zamani, zamanin Mu'awiya ya rasu. Sai tambayarsa ta biyu, to alaƙarsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam game da na faɗa sahabinsa ne, yana cikin wanda suka annabi ya su da Qur'ani, musamman daɗin murya. Daga utiya Abu Musa mizmar min mazamir Ali Dawud da muka faɗi. To wannan kenan. Yace suwaye Banu Hanifa? Banu Hanifa wata kabila ce wacce a cikin ta Musailamatul Kazzab ya fito. Jikoki ainihin su jikokin Rabi'a ne. Rabi'a kuma da Mudar babansu ɗaya. Mudar ɗan Ma'addu ɗan Adnan. Ana gane?
Na.
Nizar ɗan Mudar, Mudar ɗan Ma'ad, Ma'ad ɗan Adnan. Adnan shine jika Ismail ko?
Na.
To shi da Mudar da Rabi'a ‘'ya'yan Ma'ad ibn Adnan ne. To irin abin nan na ‘'yan uba jikokinsu ina nufin. Suka taso sai zama akwai gaba tsakanin Mudar, su ne kakannin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Rabi'a kuma su ne kakannin Musailamatul Kazzab. Shi yasa ma wai a ce a jikokin Mudar akwai annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi Rabi'a bayan ubansu ɗaya, dan me a jikokinsa ba za a samu annabi ba? Da haka ko na ƙarya gara anana. Shi ne da ya zo ya dawon annabta ɗin shi musulmi da farko ya zo Madina ne, ya zo ya ce zai musunta amma da sharaɗi. Ne sharaɗin? Sharaɗin shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta a rubuce cewa duk ran da ya bar duniya abin nan zai koma hannunsa. Kaga ya tashi ganin Mudar ya kuma hannuwa Rabi'a. Ana ganewa? Tunda ya ɗauka mulki. Akwai wani tsinkiya na annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaga ko kamar wannan baka da shi a matsayin rabo annabta ta. Na yi mafarki na ga gunduwa na zinare na hure sai na ga ya zama to ka ashe kai ne. Haka tashi ka tafi. Sai ce wa haza Sabit ibn Qais ibn Shammas yujibuka anni.
Ga Sabitu dan Qais ɗin shi ma shi zai baka amsa maimakon Annabi ya tashi. Sabitu ya surfe shi da kaifin basira da fasaha wajen ya gane shi da Annabi ba mahaɗa. Da ya koma sai rubuto wasiƙa ne Musailamatu Rasulillah ila Muhammad Rasulillah. Amma ba'du fa innal arda nisfani, nisfuha laka wa nisfuha li, walakinna quraishan qaumun ya'tadun. Daga wai Musailama manzo Allah in ji shi zuwa Muhammadu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ƙasar nan da ka gani muke ciki, wato yana nufin nan jazira nan Tihama gaba ɗayanta. Ana ganewa? Wato Allah ya kasa ta gida biyu, ya turo ka arabi, ya turo ni arabi. Amma da yake Qurayshawa mutane ne wanda ba su da adalci, sai kace wani duka naka ne. Da Annabi sallallahu sai aka biya masa wasiƙa, sai aka je aka rubuta masa amsa. Innahu min Muhammad Rasulillah. Kaji ya fi daɗin jiwa. Ila Musailamatil Kazzab. Sunansa ainihin Musailamatu ibn Habib al-Kazzab. Ana ji ko? Amma badu fa innal arda ba nisfani ba, fa innal arda lillahi. Lillahi yurisu man yasha min ibadihi. Har yanzu Allah bai ba kowa ƙasar da fita sai shi kadai. Yurisuha man yasha min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. To da maki alayhi salatu wassalam rubuta wasu nisa. To shine yana cikin hakan har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, ya kabbaba abin da ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Ya samu biya da yawa Banu Hanifa mutanensa ne da suka mutanen Yamama da suka bi shi kan wannan, suka ƙarfafa abu su Banu Hanifa. Aka yi yaƙin ridda da su, su ne Banu Hanifa da yake tambaya kai. A yaƙin an sa musulmi sun sha wahala da yawa don an samu shahidai, musamman ma da ta Qur'ani. Dalilin ma rubuta Qur'ani kenan, saboda shahadar da aka yi yau Imam Bukhari ya rawaito a kitabu Badil Wahyi hadisin da Umar ke cewa Abubakar laqad istaharra al-qatl fil qurra'i yawm al-yamama fa ara an najma al-Qur'ana. Kisa yayyawa cikin mahaddata a ranar yaƙin ma ina ganin lokaci ya mutara Qur'ani. Aka ce Zaid ibn Thabit ya ce fa akastu atatabbu al-Qur'ana min al-usbi wal lihafi wa sudurir rijal. To aka yaƙin Yamama, aka yi nasara Banu Hanifa, aka yi nasara a kansu. A ciki ma da aka zo raba sabaya na Banu Hanifa, akwai kuyan gaɗe da ta faɗo haƙƙin Ahlul Baiti ne, Annabi baya nan, da aka ya faɗo babban wanda ya fi daraja Ahlul Baiti wanda haƙƙinsa ne Ali ibn Abi Talib. Ana ji ko? To yayi sadaka da ita, ita ta haifa masa ɗansa Muhammad ibn al-Hanafiyya. Ɗansa Ibn Ali ne, ba ɗan Fadima alaihi salam ba, bayan Fadima ma ba ta nan, bayan ta rasu alaihi salam. To wannan Muhammad ɗin shine farkon ɗansa Ibn Ali wanda ba ɗan Fadima ba namiji. To wannan take ce su ne Banu Hanifa. Me ya faru lokacin Bai'atul Aqaba? Yawwa, abin da ya faru a Bai'atul Aqaba guda biyu, akwai Bai'atul Aqaba al-ula, akwai athaniya. Lokacin da Lansaru suka musulunta, hijira ta annabta na shekara 11, mutum shida ne suka musulunta kacal. Ana ji? Da suka koma baɗi sai suka dawo da wasu shida, nawa kenan? 12. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to na naɗa ku ku ne shugabannin addini na a Madina, na naɗa ku ku ne nuqaba'u na addini na. Yadda Allah ya ba bani Isra'ila isnai ashara naqiban, to kuma na naɗa ku isnai ashara naqiban ku 12. To suka yi mubaya'a, wannan shine na farko. Al-bai'a al-aqaba thaniya ita ce wacce aka yi na hijira, yarjejeniyar hijira. Da suka dawo aka je Aqaba cikin dare, aka yi tattaunawa maganar hijira, aka daidaita. Abbas babban manzon Allah ya sallasa a lokacin ba a zahirin lamari ba musulmi ba ne, amma yana kishin ɗan ɗan uwansa, shi yasa ya rako shi wajen bai a kar mutanen Madina su ɗauka ko annabi bai da wasu masoya, bai da masu kamar wato jama'an gari ba sa son sa ne ke sai kuma ganin su, ba haka ba ne.
Yana dai da kafirai makiya, yana kuma da masoya Makka din wanda suna cewa ma walasna wa baitullahi nafsi Muhammadin walamma nuta'in hawlahu wa nunabilu wa nuslimuhu hatta nusarra hawlahu wa nuzhala an abna'ina wal hala'il. Suna cewa menene wallahi wallahi lan yasilu ilayka bi jam'ihim hatta uwassada fi turabi dafina ولقد علمت بأن دين محمد من خير أديان البرية دينا. Wannan duk haƙoƙin Abu Talib ne kafin ya rasu, lokacin da aka yi bai'a kuma ya rasu. So a taƙaice da Abbas ya raka shi. Abbas ya yi jawabi tunda kaga Annabi da kunya sallallahu alaihi wasallam, ko mutum ne mai yakana mai kara, kar a tashi ba wani alƙawari ya jejjeniya kan kun ce ka zo za mu yi hijira ka koma garin mu, to ya ce na yadda shi kenan. A'a, Abbas ya ga abu bai ba, dole ya raka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yi ta da wajewa, su faɗi tukunna alƙawura, su ba da alƙawura wani irin kariya za su ba shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin a karɓi maganar hijira tukunna. Ya ce to kun ga Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kuke gani a nan, ba fa wai an gaji da shi ba, wai mun gaji da shi, muna son kayan mu, shi ne yake son ya koma wurin ku, amma mu ba da son mu ba, mu ba ma so ya bar garin mu. To tun da ya ce sai ya bi ku, ina so ku gaya mu wani alƙawura za ku ba da. Suka ce mun yi alƙawari za mu ba shi kariya. Ana ji? Za mu kare shi da duk abin da muke kare kanmu, za mu kare shi da abin da muke kare iyalanmu da 'ya'yanmu, yadda muke kare kanmu kare iyalanmu da 'ya'yanmu, haka za mu kare shi da iyalansa da 'ya'yansa. Abbas ya duk da haka tukunna ban gamsu ba, sai kun ga mu ya kuke yaƙi, ya kuke yaƙan maƙiya, dan in ga tukunna kuna ma da dabarbarun yaƙi, kuna ba da kariya. Suka siffanta masa yadda suke yaƙi, sannan ya ce ya gamsu. Aka yarjejeniya, shi ta ce baya a gaba. To wannan ana aka yarjejeniyar hijira, ana jin wannan? Zuwa Madina. To sai yake tambaya kuma in ji mutum har yanzu, wace addu'a ma mu suke karantawa bayan liman ya gama karanta suratul Tini a cikin sallah? Eh, ba suratul Tini ba, akwai surori da dama irin wannan. Suratul Tini ayar ƙarshe tambaya ta yi. Duk inda ka ji sura ta ƙare da tambaya, to ya zo za ka ga ana ba da amsa, amma amsa ba Alƙur'ani ba ne. Tun da Allah ya tambaya yana daidai da suratul Rahman da Annabi ya biya sahabbai. In an ce ya biya mu suratul Rahman, ana ji ko? Suratul Rahman tana cikin sura, duk surar Qur'ani akwai daɗi, suratul Rahman ta musamman ne. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya biya musu, suna shiru, da aka ƙare sai ce aljanu sun fi ku iyawa, sun fi ku iya ba da amsa. Idan na ce musu, idan na biya musu fa bi ayi ala rabbikuma tukadziban, sai su ce menene la bi ayyin min ni'amika nukadzib ya rabba kulli shay, aw kama qala la bi ayyin min ni'amika nukadzib ya rabba kulli shay, aw kama qala. Cewa ba wata nima ɗaya da muke ƙaryatawa cikin nima muke ya Ubangiji komai da komai, amma kuna biya ko kuna sauraron kuna ji. To kaga wannan ya koyar kenan a duk inda Qur'ani ya tambaya na fasaha akwai buƙatar bayi su ba da amsa, amma amsar ba Qur'ani bace, amsar maganan bayin ne. Idan ya kare da fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minu, shin da wani zance bayan Alqur'ani za ku yi imani ko za su yi imani? Sai su ce amanna billah. Ƙarshen suratul abin da kenan Nazi'ati ko? Idan ya ce alaysa Allahu bi ahkamal hakimin, ƙarshen suratul Tini kenan. Shin wai shin Allah kan ba shi yafi dukkan masu hukunci ya hukunci ba? Tambaya ne, sai ba ya shiru ayi ruku ba da amsa ba. Kawai jama'a sai su nemi inda goshin su zai yi su ce ba ni waje mu yi ruku. A ai tun da tambaya sai a ce alaysa Allahu bi ahkamal hakimin, sai a ce bala wa nahnu ala zalika min shahidi. Shin wai Allah kan ba shi yafi kowa iya hukunci? Ce ƙwarai kuwa shi yafi, mu nan shaida ne. Allah shi yafi kowa iya hukunci. Shine wannan bala da ƙarshen suratul Tin. Haka in ya ce fa man ya'tikum bima'in ma'in qul ara'aytum in In asbaha ma'ukum gauran, shin idan aka wayi gari ruwanku ya shanye ya zuke, na rijiya da na tafi da na rafki duka babu, ya ƙare. To wai ruwan ya shanye ba ya kafe. Asbaha ma'ukum gauran, ruwanku ya kafe. Faman ya'tikum bima'in mai, wa zai zo muku da wani sabon ruwa mai kulkula, idaniyar ruwa? Wa zai zo? Sun kuce Allahu rabbul alamin. Suratul Mulk ko?
Na'am.
Haka ne? Ƙarshen suratul Mulki ko? To wannan shine hikiman wannan, shine alayhi sallallahu bi aka malaki, shi ma irin wannan ne. Ba maganan Allah ba ne, maganan bayi ne suke ba da amsa da Allah ya tambaya akwai buƙata a ba da amsa. To wannan shine, wallahu ta'ala alam. Sai akwai Abubakar Yusuf Ibrahim yana tambaya cewa akan muna neman fatawa akan maulidan da ake yi a kwana ana sa yabo wanda har kiɗan na fin yabon, kuma shin akramakallahu ko yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tare da kiɗa ya halatta? Wannan tambaya ne mai kyau. Eh, haka ne tambaya. Wato abin da za mu ce wa masu yabo su yi ƙoƙari su rage kiɗa su ƙara yabo. Yabon ya fi kiɗan yawa in sai an yi da kiɗa. In an yi ba kiɗa fa nima da za a samu nutsuwa, jama'a na shiru, za su iya zub da kwalla. In ka ga yabo ya sa kwalla ya zuba, to yawanci ba kiɗa. Da wuya a bige da kiɗa ana madau ana yabo kaga wani ya zub da kwalla, sai dai ga ana ta tsalle ana nuna soyayya. Shi ma yayi mai kyau ne. Ce ba kyau ba. Ya yi tsalle aka yi rawa aka nuna son annabi ba laifi ba ne, amma duk zai wala kuma kwalla ya zuba. Amma in kaga wani ya tashi na rere bigi ana ta zubar da kwalla, to gaskiya yawanci ba sa kiɗa ba. Na ce kiɗan baki ba, na fahimce. Za ga an yi shiru, kowa na ta tadabburi kan ma'anonin yabon yana zubar da kwalla. Yawanci, ban ce duka ba, amma ya sa kiɗa ba a yi laifi ba. Ana ganewa? Dalili kuwa malamanmu suna gaya mana shi kiɗa yana bin abin da aka yi domin sa. Shi kiɗa magi ne da gishiri. Na an zuba a nama alade ya zama haram. Magin ma ba, magin da aka zuba a nama alade ko magin kalasa ka kai baki baka ci naman ba, ka ci haram. Ɗazu kan a sa a nama alade ba ruwansa, magi suna shi ba kuma, amma na barbaɗa shi a nama alade kala su ka kai baki ya zama haram. In an sa a nama rago ba, magi da gishiri ya zama halal. To kiɗa shi abin da ya rako yake masa hukunci. In ya raka waƙoƙin batsa da waƙoƙin shashanci da waƙoƙin kaza, to ya zama irinsa. Idan kuma ya rako waƙoƙin wannan ya ba annabi sallallahu alaihi wasallam, ba zai zama laifi ba, sai dai ƙoƙari yabon ya fi kiɗan. Dalili ko saboda Imam Bukhari ya rawaito mana a Kitabul Idai hadisin Habashawa da suka zo suna yabon annabi sallallahu alaihi wasallam a masallaci da abubuwansu na yabo da kayayyakinsu. Sannan ya kawo mana hadisin abin da sa kiɗa zai zama bai zama mai laifi ba. Hadisin a Kitabul Idai ne har yanzu a Sahih Bukhari. Manzala sallallahu alaihi yana kwance a tsakar gida ya lulluɓa, yara mata kawayen sai da Aisha suna gefe da ɗan abunsu na sarewa suna busawa. Bizmar. Ana ganewa? A kayan bushe-bushensu. Me zai faru? Sai ga Abubakar ya shigo, yana shigo ya daka tsake. Mizmaru, ya ce mizmaratu shaitan. Ana ganewa? Mizmaratu shaitan fi baiti rasulillah. Badujala kayan kiɗan shaitan a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Annabi sai kowa ya fuskar sannan kyakkyawa, annabi ya bi komi kyau.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace da'ahum fa inna li kulli qaumin idan. Kamar su ko su ta da ranar idi su da suke sakewa. Ana ji? Suna zai suna dan kukusa abin su, suna dan abu na su. Can sai ga Umar daga ne suka ji takunsa kap kap kap. Yana shigowa sai maza suka tattara kayan kiɗa, kayan bushe-bushe suka shige ɗaki suka buya. Sai ya shiga sama ne sallallahu alaihi yana dariya sallallahu alaihi wasallam. Kai annabi akwai daɗi. Yace ma azhakaka ya rasulullah, ya rasulullah, azhaka Allah sinnak.
Ya zala me baka dariya? Kai Allah dai ci gaba da baka dariya, muna ganin da ci gaba da sa haƙwarin kan nan mu gansu a dariya muna jin daɗi. Sai ya ce wannan yan mata suka ban dariya ɗazu da suna bushe bushe daga jin kafanka takunka suka gudu suka buya. Lallai izara aka shaidanu salikan fajjan salika fajjan gaira fajjika ya Umar. Idan shaidan ya hango ka ka biyo wata hanya, to wallahi canja hanya yake. Umar ya ce yanzu ni na kai su ji kwarjini ya Rasulullahi, kana wurin ba su ji kwarjinin ka ba sai ni. Ya ɗaga murya suna bayan labule suna cike ce ya aduwati anfusihinna, ya kuma iyakanku da kanku, atahibna minni wala tahibna min rasulillah, kuna jin kwarjinin waye dan ka ba ku ji kwarjinin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce eh, saboda kai kana da kaushin hali, annabi ko na mana mu'amala da tsari hali shi yasa. To haka dai kaga sai ya zama ba zai zama laifi ba, amma da Allah kar a riƙa ƙoƙari a wuce iyaka. In kiɗan aka yi na yabo a tabbatar in maza ne zallan maza ne, in mata ne zallan su ya su ne suke yabon su. Kada namiji ya je inda mata ke yabo sun sa kiɗa na yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai suna jin daɗi suna rangaji suna wannan, shi ko yana wurin ko suna rawa, ya ce ai yabon Annabi ne ba kuma yana kallo. Haramun ne kallon matan wani ko da ba kallanta da sha'awa ko ba ta yi rawa ba ma. In an gama fatin na jikinta haramun ne, inda shari'a ta yadda kalla daga fiska alwaju wal kaffan, daga fiska sai tafin hannu biyu, ko ba ta yi rawa ko tafiya take iya inda aka yadda kalla ke. Sannan kuma a lokaci guda idan mazan ne zalla, idan maza ke to kada mata su shigo wajen rawan wajen kiɗa su ce su ma shauƙi ya kwashe su, wannan haramun ne. Haɗa maza da mata su yi rawa ko da cikin soyayya da ko cikin shauƙi ne haramun ne. Ba shauƙin da yake halatta haramun babu. Na ji shauƙin Allah biyayya ake masa, ba wannan ba. Ana gane wannan ko? Yawwa. To wannan kenan shine a taƙaice. Wallahu ta'ala alam. Wannan kenan. Sai mai tambaya na gaba yana cewa wane ne Umar ibn Abdul Aziz da daularsa, kuma wane ne ya fara ƙarya a musulunci?
Na.
Haba kuwa dan uwa kan nema da yawa mana. Allah ya ƙara wa shi lafiya, muna godiya. To Umar dan Abdul Aziz sunansa Umar ibn Abdul Aziz ibn Marwan ibn al-Hakam ibn Abil As, ana ji, ibn Umayyata ibn Abd Shams ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Hakim ibn Murrah ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Galib ibn Fihr ibn, ana ji?
Na.
Shine Umar dan Abdul Aziz. Sunan babansa Abdul Aziz dan Marwan, Marwan kuma dan Hakam dan As. An sa abin da suka faru bayan Sayyidina Ali ibn Abi Talib alayhi salam ya shahada, Al-Imam al-Hassan ya zama khalifa wata shida, shi ma ya shahada radiyallahu anhu alayhi salam. Da ya shahada, ana ji ko?
Na.
Sai wa sai ya sauka kai shi Hassan da ya sauka bayan wata shida sauka yi ba shahada yi ba, ya sauka ya koma Madina ya bar Muawiya. So da Muawiya ya karɓa yarjejeniya suka yi da Hassan, Hassan ya sauka ya bar masa cewa da ci gaba da zubar da jinin musulmi gara ni na haƙura na bar Makka je khilafan na haɗa kan musulmi da sharaɗin ga sharuɗa. Na farko, ba za ka kama sojojin babana Aliyu ka ce za ka hukunta su don da sun yaƙe ka ba, da suna ƙarƙashin sarkin musulmi ne alkhalifatu shar'i, shi yasa su yaƙe ka. Kaga yaƙin naka daidai ne a lokacin su yaƙe ka, kar ka zo a musu bita da kuɗi daga baya. Na biyu kuma, kar ka zo da su aka ce za ka na ɗanka, ma'ana in Allah ya karɓe ka ina da rai, dama ni aka yi mu baya, bai'ata ta dawo kan wuyan mutane. Ana gane wannan? To wannan shi ne, tunda har yanzu mutane suna da bai'a a wuyana, na haɗa maka ne don a zauna lafiya. In Ka rasu bai'a ta tana nan akan wuyan mutane. To ana nan sai na Hassan ya tattara family suna Ahlul Bait su kowa Madina. Muawiya na khalifa a Sham, dan daga ya masa mubaya bai canja capital ba, sai zauna a Sham ɗinsa ya mai ta ce capital ɗin musulunci. Iraq ɗin wacce ita ce da capital na musulunci zamanin Sayyidina Ali da Imam Hassan, sai ya naɗa gwamna. Ana jin wannan?
Na'am.
Muawiya shekara 20 yana mulki. Daga lokacin da Imam Hassan ya haɗa masa zuwa mutuwansa shekara 20. Ya haɗa masa shekara ta 40, ya rasu shekara ta 60 ta hijira. Al-Imam Hassan shi ya rasu shekara ta 10, guba aka bashi. Wata matarsa ana ce mata Ja'adatu bintul Ash'as ibn Qais al-Kindiya, ita ta bashi guba. Ana cewa Yazid dan Muawiya shi ya bata gubar ta bashi, waɗansu ma suna dangantawa da Muawiyan, wallahu alam. Amma dai Yazid ne shi ne kamsan cewa shi ya bashi guba saboda me? Saboda yana so ya zama khalifa bayan babansa. To a taƙaice shi Muawiya da ya rasu sai ɗansa Yazid ya hau. Mun san abubuwan da suka faru marasa daɗi. Naƙin Karbala hijira ta shekara 61 wanda aka kashe Al-Imam Hussein da Ahlul Baiti, wanda sojojin Yazid da suke wannan ta'asar. Allah ya la'ance su saboda sun yi wa annabi yankan ƙauna. Dan Ahmadu Hanbal ya tambaye shi, shin ma tsine wa Yazidu da yayan? Sai ce to, ya ce baba Abdullahi dan Ahmad, baba kana tsine Yazidu? Ce dan me ba zan tsine wanda Allah ya tsine masa Alqur'ani ba? Ya ce wallazina yanquduna ahda Allahi min ba'di misaqi wa yaqta'una ma amara bihi wa yufsidu fil ardi ulaika lahum la'anatu wa lahum su'ud dar. Wani alƙawari ya kai kamar alƙawari tsakanin annabi da kowane musulmi, suka warware alƙawarin, suka yanka masa 'ya'yan shi. Wa yaqta'una ma amara bihi sarauci zumunta take zumunta annabi akan wuyan kowa. Annabi aula bil mu'minina anfusihim aula wa azwaji ummahatu, aka yakan masa. Wani barna ya kai abin da faru a Karbala da kuma yaƙin da aka yi wa aka kai Makka da Madina ayyamul Harram kwana uku. Yace to dole ulaka lahum la'anatu, Allah ya tsine masa bani ba. Ana jigo to shi ma wai sahabi ne, mu ba ma magana kan sahabbai, amma shi Yazidu kan wannan aka. To a taƙaice Yazidu nan shekara 4 yana mulki. Da ya shekara 4 ana bayan ya hijira shekara 63 ya tura aka je aka yi ayyamul harra. Bayan yi Karbala mutanen Madina suka zanga-zanga, ana ji, suka kori gwamnansa, suka ce tun da yi wa 'ya'yan annabi wannan kisa to su ba su ƙara sauraron sa, sun da yi wa 'ya'yan manzo Allah sallallahu alaihi wannan kisan da yayi. Suka kori gwamnansa, ya ce su dawo, suka ce ba su dawo ba. Sai turo sojoji su zo su yaƙe su, ya ce halatta musu Madina kwana uku. Aka yi barna mai muni a kwana uku nan, an kashe sahabi Allah kaɗai ya san adadi, duk ma sahabin da ke da rai a Madina an kashe shi. Kuma ‘yan mata kawai da aka yi fyaɗe Allah kaɗai ya san yawansu. Ana ganewa? Waɗansu suna sa adadin su har ya kai 1000. Kamar Imam Suyuti yana faɗi a littafin na ya ce wanda aka yi fyaɗe kawai za su iya kawo mata 1000 a uzu billahi. Wanda suke budurwaye ba su taɓa aure ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba a sallah masallacin annabi sallan jami'a lokacin. Sa'id dan Jubair, sorry, Sa'id ibn Musayyab ne, Ibn Musayyab, Sayyid tabi'ina, shi kadai ne aka ce yana masallacin. Shi ma sai lokacin sallah sai ya ji kiran sallah daga shabbaki annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tashi ya sallah. To a taƙaice sun ji suna yakan za su yaƙi Makka, sun ɗaura majajja sun fara jifan Ka'aba, ta ɗan fara ƙonewa, wani sashin ta ya fara rufi ɗin ya ƙone da sauransu. Sai Allah ya sai yawa, sai Allah ya ɗauki ran ya kashe shi Yazidu. Daga nan sai Mu'awiyar Sani ya hau, shi ko mutumin kirki abun mamaki, Sale ba Allah shekararsa 20 yaro yana hawa ce to shi ba mata babansa yake ba, kakansa Mu'awiya ma da bai kamata ya da Sayyidina Ali ba. Barantana kuma babansa ya ce wannan daman ga abubuwan da ya marasa kyau, ya kashe ayan da sallallahu alaihi wasallam, ya yaƙi ya kai yaƙi har ɗakin Ka'aba, ya halatta Madina, ya yake ta alhurma. Da haka ni a wurina shi ma bai na ta ce muku ya naɗa ni. Wa ma ana bil mutaqallidi taba'ati wa ma ana bil mutaqallidi amr Amrakum faktaru ya fusu zaba kan ku sarki. Ya shiga gida ya ta ibada kwana 40, sai Allah ya karɓi ran shi. To da ya karɓi ran shi nan, daman Yazid ya bar wasiya in ɗansa Muawiya na biyu mutu sai ƙaninsa Khalid ibn Yazid. To Khalid ɗin kuma ƙarami ne a lokacin. Aka rasa ya za a yi, ya za a yi. Banu Umayya suka rikice. Ga Abdullahi ɗan Zubair ya kai baya a Makka, mutanen Madina sun masa baya, mutanen Sham sun, a mutanen Yaman duk sun masa baya. Ana ji? Mutanen Iraq, Kufa da Basra duk sun masa baya. Duk duniyar musulunci in ka cire Sham ba inda ba Ibn Zubair baya ba. Shi yasa a wajen al-Imam Suyuti Abdullahi ɗan Zubair khalifa ne. Da haka bai dare khilafan Marwanu ba tun da Abdullahi ɗan Zubair yana khalifa a lokacin, har sai da ya shahada sannan Abdulmalik ya zama sarki. Sannan an riga masa mubaya. Maduwa al'ummar da take wa khalifa mubaya ya zama khalifa sun masa capital ɗinsa Makka. Da shi ya gyara ɗakin Ka'aban bayan an gama wannan. To Ibn Zubair, Marwanu sai ya karɓa a Sham. Ana ji ko? Mutane Sham suka masa mubaya. Da suka masa mubaya sai a'a sorry, da akwai Khalid ibn Yazid shine mai jiran gado tunda Muawiya na biya rasu ko? To Khalid ibn Yazid ɗina ko yaro ne. To ya za a yi? Sai aka ce a samu dattijo ya riƙe masa rikon ƙwarya. Sai Muawiya ya karɓa ya riƙe masa. Aka masa mubaya'a ya riƙe kafin yaro ya girma. Tunda a cikin takarda a rubuce yaro ne. Shine waliyul ahadi. To yana so ya kwaci kuma khilafar ta zama hannunsa, ya zai yi? Sai aka ba shawara ka ce ranka dai ka san me za ka ce ka auri uwar yara. Don ko ba so ai kira mijin iya baba. Sai ya aure ta. Ya aure ta ko shi kenan. Sai ya zama ba a san gani yara, ka san naturally zai tsani yara. Tunda rikon ƙwarya ya ki masa kuma da yaro ya girma za a ce lalle lalle ba shi ila ba su. To wata rana yaron ya jefa da sai ya dubi yaron ya kazamar bakar magana ya zage shi. Yaron cikin takaici sai ya je ga uwar yana kuka. Uwar ta ce ya san za ka zo ka gaya miki ba zai ce to ka tafi ka bar nan. Kaga mata da wayo. Shi yasa kullum in mata suka taru ca suke maza ba su da wayo, maza wawaye ne. Su kuma maza kullum irin su mata mahaukata ne ba su da hankali. Kuma zai zama kowa ba da gaskiya. Su mata suka ce maza wawaye ne ba ƙarya suka yi ba, namiji bai da wayo. Maza da suka ce mata mahaukata ne ba hankali mace ba hankali, shari'a ba ce hankalin ta rabi, rabin hankali ne, ba wai babu ba, rabi ne. Eh, cewa menene da ya ce falam ara min naqisati dinin wa aqlin aglaba li dhi lubbin min kulli fama nuqsanu dinina ya rasulullah? Qala alaysat ihda kunna tamkusul ayyam wal layali la tusalli? Qulna bala ya rasulullah. Qala fa zalika min nuqsani dinikum. Wa ma nuqsanu aqlina? Qala alaysat shahadatu ihda kunna nisfa shahadati rajul? Qulna bala ya rasulullah. Qala fa hadha min nuqsani aqlikum aw kama qala. Yace ban taba gani, hadisin muttafaqun alayhi ne, Bukhari da Muslim ko? Ban taba ganin masu tawayar hankali da tawayar addini suka galabtar mutum mai kaifin hankali irin kuwa irin mata ba. Ya zulla me na kasan addini mai ce ba ɗayan ku ta kan yi kwanaki da darare ba sallah ba saboda tana jini, aka ce akan ce wannan ne tawayar addini. Ba ɗayan ku shaidar da Qur'ani ya ce rabin shaidar namiji ba. Fallan ta kuna rajul fallan kuna rajul fa rajulun wa imra'atan, ya ce to wannan ne tawayan hankali. To da haka ita ma sai ta marwa sai ta ce wa yaron to tafi, dan ta san yanzu zai shigo. Kaga mata da wayo kenan. Wannan an musu baiwan hankali maza kenan, mata kuma musu baiwan wayo. Dama inda Allah ana ka wannan sai baka wancan, inda ana ka wancan sai baka wannan. Shi kenan sai gashi kuwa shigo sun buriya tsaro. Ina fata dai Khalid bai zo ya ce miki wani abu, ta ce ha ba yana ganin ka babansa. Ba zai iya magana kan kamar da ni. Sai hankali sai kwanta ya koma gida. Sai da dare yayi ta bari ya kwanta bacci, ta ɗau filo ta kifa mara fuska ta danne shi ta kashe shi. Allah ya da gari ya shi kwashe daman tun kafin na yaƙi mun lele wa kasa ya samu takarda ya rubuta cewa in ya mutu dan shi Abdulmalik ne sarkin musulmi. In ko Abdulmalik ya mutu kaninsa Abdulaziz shi ne sarkin musulmi.
Din da yayi da aka zo shikenan sai takarda gata Abdulmalik shine sarkin musulmi, kaga ba Khalid ba kenan. To Abdulmalik ya so ya kashe ta ya ramawa baban shi, sai aka ce kai wallahi gara ka bar abun a matsayin wai wai wai, amma su jama'a su ji labarin cewa mace ta kashe baban ka ma ai zaki. To shine sai Abdulmalik dan Marwana ya zama sarkin musulmi, shi ma shekara 20 yana mulki. Yayi ya juya abin ya mai da shi hannun ɗansa maimakon ƙaninsa Abdulaziz. Ya ba Abdulaziz kuɗi da komai yaƙi. To shi kuma Abdulaziz yana da wani labari a baya. Me labarin? Sai na Umar yana sarkin musulmi, wata rana yana gangane a nan, ana a nan Madina yadda ya sa bai, ya zo gindin wani garu ya kwanta yana kishin gide, sai ya yi sai ya ji uwa da ya suna muhawara. Ina ganin saboda lokacin sallah za a yi mana haƙuri a bi mu bashi, ban so mu yi gaggawa cikin wannan karatu saboda akwai darussa da yawa a cikin tarihin. Zan tsayar a nan, in kun zo in mun dawo wani sati da Allah ku tuna mu, ko da wani gari ma zan yi karatun ba nan ba, ko da ta WhatsApp wani ya tura mun cewa wannan tambayar muna kanta ne ko ba mu gama ta ba, za mu ƙarasa insha Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, walhamdulillahi rabbil alamin.